Ramadan, dan a Ramadan kadai aka shar'anta a zo masallaci a jami'in sallar nafila. A Ramadan ake yin ta. An sa mata qiyamul layl, duka nafila da ake bayan isha suna sunan qiyamul layl kuma. An sa mata tarawihi daga tarwiha. Su a lokacin nan gaskiya jimawa suke da yawa tsaye. Barin nan ba ne ƙwarai jimawa ake. To shine aka raka huɗu lokacin da Umar bin Khattab ya sa Ubay da Tamim Dari yin jam'in sallah su wa mutane tarawih, suna zama a raka'a huɗu ake huta, bayan huɗu ake huta, a yi biyar aka huɗu a huta. To kan kuma wannan tarawih, wannan hutun da ake zan ta samu sunan tarawih, hutun da ake bayan raka'a huɗu ne. To amma ba wani hutu ba ne, wani ka'ida ya an zama an huta, a wannan gajiya aka yi duka tamun da bata awa guda ma gaba ɗaya mahiwa an ba ta goma ta ƙarshe ba. Kenan hutun ba ana yi ne da dalili kurum, hutun iya buƙatar hutun ne a huta kurum, su sai jima su ƙwarya tsaye. To kuma yanzu ma an gaji ba na na huta kurum, magana kenan to ba na kawo ke hutawa kenan. Wannan shine magana. Kuma an sa mata sunan asham, wannan wanda san barbarci asham azumi ne, ya ce inda asham ma'ana azumi kenan, sallah ce wadda aka shar'anta a cikin azumi ake yin ta. Ya ce sallah asham, asham ganin malaman harko duk bare bari ne, ya ce kenan asham kunan, amma asham azumi ne ba sallah bace ba. Wannan shine kunan. Amma sallah guda ce, ko a yi ta farkon dare ko a yi ta a ƙarshen dare, din dai sallah ce lokacin tahajjud, dan ganin sun kwanta an tashi a yi ta tahajjud, duk sallah guda ce. Na gaba ta mun tsawon zo mu yi kiyama ko zo mu tahajjud, ko kuma su ce za mu kiyama Ramadana ko mu zo mu tahajjud, sallah guda ce. Ko ka zaba ka farko ko ka ya ƙarshe, duk da an ce ta ƙarshen dare da ka iya ta, amma wai asali Umar ma da yake sawar bayan sallar isha suke zama ake jam'in sallah a yi tarawih da Umar sa, ba tsakan daren ba suke ta kware ma. Da haka da gaskiya duk wanda mutum zai samu guda yi, kaka ce wai kai biyu za ka yi. Shi sa nan misali a goma ta ƙarshe ganin tsarin da muka yi, akwai ma'aikata da wanda suke huta da sai neman abinci ko kasuwa. Iya da wahala mutum ya zo ƙarfe 1 ya yi sallah, ƙarfe 3 4 ya tashi ya je sahur, shi ba sallah ba shi ba abu ba, ya tashi kuma ya sai aikata da wahala. Shi yasa kenan haka mai da wanda suke uzuri su zo su yi ta ba sallah isha, an tashi su kwancin su, wanda suke ba suna iya kuma su ta ƙarfe 1, amma da sallah guda ce, ko kai ta farko ko kai ta ƙarshe, na sallah guda ce gaskiya. Sai mai cewa mace an ba ta sadaki, an yi sadakin ta wai ta taɓa wani aikin banza a can da, yanzu kuma an yi sadakin ta gaya ma wanda ya sadakin ta wannan magana. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, wani alwashi irin wannan ita yaɗe ne maka mata, sai wani ya zo zai arme ta, sai ke wa Umar shawara zai gaya mai abin da ya wakana. Ina san ina ka game ce da na bulala ka, me yasa za ga mishi wani abin da ya wuce? Ta tuba dan dai ta tuba ta gaskiya tsakani ga Allah, ta tuba ta gaskiya tsakani da Allah, shikenan abu ɗaya ne. Ina zama tambaya bai taɓa saduwa da namiji ba, wannan shine magana, wannan ya abu gaskiya, ta tuba. Amma kun armanta ya zo yi kurin ta gyara ta kun ta tuba shikenan, kurin shikenan, ba magana da ko magana baya, kun Allah shaida ta kurin. Shi iya magana iya da ramo azumi goma sha nawa ne, kuma ga Ramadan yanzu ya zai za ka yi Ramadan a yanzu? Wancan in rashin lahiya ce ma baka lahin komi, to ko da sakaki ne kai bayan Ramadan, abin da yake nasi karar wajibin kanka kurin karama Ramadan kin ba tare da wani ciyarwa. Don ciyarwa sai kamar Albanin mallah ke cewa masu cewa kawo ciyarwa ra'ayi na wasu, babu nasi da Allah ko ga manzon Allah wanda ya kawo azumin ya shekara ya kai kafara. To amma wasu ga ana iya yi. Haka kenan dai abin da yake wajibi kan mutum ya rama azumi shine wajibi, ya tuba ga Allah ne sakaki da yi. Sai salatul tasbih ce inda dare ne ko rana wasu a bayyana. A taƙaice yan wannan salar nafila ko nafila dare ko rana akwai dama. Cikin Sahih Muslim Aisha take cewa lamarin akwai sauƙi na Allah na addinin Allah. Nafila duk wanda kai ka bayyana ko ka ɓoye duk ɗaya, nafila ba wani sharadi. Ko kuma ina ga misali haka ne a hili ba wani abu da abin da yi ma illa an san bayyana ka ya ba mutum nutsuwa, amma dai babu sharadi ka bayyana ko ka asirci dare ko rana duk ɗaya na sharci cikin Sahih Muslim. Sai magana cewa zuwa aikin haji a Najeriya Gwamnati na subvention, iya ba da wani tallafi. To ɗan Nijar za shi can, za shi aikin haji, sai je yaya wannan tallafin shi da ba ɗan Nijeriya ba ne ba. Ɗan wani abin da ke da matsala ƙarya. Kana da magara ɗan mai ɗan da magaran ne ko ɗan yame ko ɗan Maradi ba na ina da kai kace nan mai aduwa ne ko na daura ne ka karanta ƙarya kuma za ka aikin haji. Amma in dai tallahi ne, saboda tsarin ƙasa a musulunci ai babu shi. Ina alhamdulillah, ko ina kai ɗan Nijar, ɗan Nijeriya ne, ɗan Saudiya ne, ko ina je ƙasa ta Allah ce ba ta kowa bace ba. Wannan bature ne yadda kai da bature ne ce kai ɗan Nijar ne, ya ce kai ɗan Afirka, ɗan Amurka, kai ɗan Faranshi ne, ƙasa ta Allah ce ba ta kowa bace ba. Din da Nijar ɗan ƙasa nake, Nijar nake, Nijar nake, Nijar ɗan Nijar, ɗan Nijeriya nake, na je Saudiya ɗan Saudiya nake, illa ko musu bari su kawo musu mai dole gurin. Amma ɗan Nijar ba wani a ƙasa ta Allah ce sai magana. Ƙasa ta Allah ce cewa ɗan Nijar, ɗan Najeriya, ɗan waye, tsarin bature ne ya sa kuma kuka yarda. Wannan tsari ne kenan haka, wannan kenan bai ma dan kasa wani tallahi an tallawa maka daidai ne. Kai musulmi ne zaka haji aka taimaka maka daidai ne. Ko ina aka taimaka maka gaskiya magana. Wancan ɗan Nijar ɗan kaza wannan tsarin turawa ne suka raba maka suka raba abun kuran. Na haka wannan kenan bai tasiri, amma kai ƙarya ne shine matsala. Allah ya shirye da mu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم المؤمنات مهاجرات فامتحنوهن، الله أعلم بإيمانهن، فإن علمتموهن مؤمنات فلا ترجعوهن إلى الكفار، لا هن حل لهم ولا هم يحلون لهن، وآتوهم ما أنفقوا، ولا جناح عليكم أن تنكحوهن إذا آتيتموهن أجورهن، ولا تمسكوا بعصم الكوافر واسألوا ما أنفقتم وليسألوا ما أنفقوا، ذلكم حكم الله يحكم بينكم، والله عليم حكيم.
Na'am. ‘Yan uwa, sati da wannan darasinmu na ƙarshe na fara bayanin da a taƙaice ‘yan uwa sanin sababin sauka aya ko ayoyi ya taimaka ma fahimtar aya, fahimtar abin da yake ciki. Wannan ayoyi sun biyo baya na sulhun Hudaybiya. Yan wa mai sulhun Hudaybiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 6 da hijira, Allah subhanahu wata'ala ya gwada mai a moliki, ya zo harami, ya zo ya yi umara, duk da aikin haji ya zo ya sahabbai. Wannan abu ya sa annabi ya ba sahabbai labari, sun samu bushara, kuma an jima dan ba a je gida ba, muhajirai. Za annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin zuwa aikin umara ba yaƙi ba. Ma duk da haka ya ɗauki tawaga wadda tana iya kare kanshi, ɗan yaƙi ya kama ana ɗan bugawa. Wajen mutum 1,400, wata ruwa da 500. To wannan jama'a sun kama hanya zuwa shine dai sulhu da aka tayi zama sulhun Hudaybiya. To an tahi gab da harabi na yanzu cikin gari ne wani Makka an zuwa Hudaybiya. Qurayshawa sun samu labarin ga Muhammadu ne ya zo, kuma ba tare ba da wani uzini ko wani shawara, kamar ke ya kama su takaka ne. Wannan abun duk da ɗabi'ar mutanen Makka suna karma duk wanda ya zo ɗakin Allah, suna bisu cutar da shi komai yanzu suna mai iya karamawa. To amma hamiyar jahiliya, wannan adawa ta musulunci sai tare idansu, suka yi manta da komi, duk wani mutunci wani waye babu. Yanzu ba su yarda ba ya zo ya musu takaka. Ko da Umar ya zo, annabi ya aika masa wakili, Umar muka zo, ba mu zo ba yaƙi, mun zo mu yi aiki da wafin mu mu koma mu. Suka ce a misa bai gaya masa ba.
Kenan kamar ma ya zo musu saka kenan ya isa ma kenan sai da ba. Wani abin da sa dai yan wa abin da ya wakana dai wanda an turo Urwatu bin Mas'ud a Sakafi cikin wanda aka turo shi Urwatu bin Mas'ud a Sakafi mutum ne, babban mutum ne, ya san yawon duniya, ya san sarakuna, ya san mu'amalar sarakuna. Wasu sun turo shi ya zo ya ga Muhammad akan tattauna da ake. Ya zo ya tattauna da Musa, annabi ya gaya mishi ga mu mun zo hada dabbobi ga da alamar aikin umara, mun zo aikin yaƙi ba. To a nan shi Urwatu bin Mas'ud Sakafi ya ga yadda sahabbai takunsu, ya ga yadda suke mu'amala da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya koma ga ce ma Qurayshawa, ya ce ni dai na shiga wajen Kisra sarkin Farisa, na shiga daula fada ta Kaisar sarkin Rum, na shiga fada ta Najashi. Ya ce wallahi ni ban ga ba wani shugaba yanda al'ummar shi jama'ar shi ke girmama shi irin da Muhammad sabai suke Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Ya ce ban ga bai wanda a girma irin girma suke wa abin ya kai gaya. Ya ce wannan mutanen bisa bari shi, mana kusa abin za ku wannan mutanen bisa bari ya taba shi. Ya ga ya shawa sassan abin da suke ciki, ya ga yadda alaƙarsa da wani mutum. A nan ne annabi ya ga kima suke tariya su shafa uska. An ce adatan musu ba su suke gaba, amma a ranar da su gwada ma Qurayshawa da gaske suke ba wasa. Kakin ya buhu ya tariya ka sha uska, sha uska ka kai musu musu kuma kai tsaye. Wannan abu ya bashi tsoro, kuma ya bashi tsoro su ma ga musu wannan mutanen ashirin suke wallahi. Ku sai abu ƙarshe da akwai Suhail bin Amr, shi aka turo su yanzu a je a sa hannu na yarjejeniya, amma abin suka ce abin yarjejeniya bai yi wa ba ne shiga he baɗi kenan nan girman kai ne kenan baɗin ma kenan su suka ba da uzuri a zo a yi bana ba ka shiga ba. Kuma cikin yarjejeniya cewa duk wanda yake daga nan ya hijira bi ka ɗan Makka ya je Madina za ka miro shi Makka. Kuma idan nashi can ya rida naka ya dawo gare mu gida zo baka ce ba shi gina baka shi kuma jole wata wani abu. Amma nan sallallahu alaihi wasallam ce yi matuƙa duk abin da zai ka sulu zai bi sulu bai na mai yaƙi. Wannan haka suka sa suka ce a je a ga Muhammad in ya amince, kuma a aji yaƙi shekara 10 zama lafiya ba bugawa. Suhail ya ji ba annabi labari ga abin da suka ce in dai ana so a yi mujena dole a sa hannu kan haka, bana baka shiga sai baɗi baɗi za mu mutum ba garin kwana 3 da kai da jama'a ka ko ƙari abin da ku teku. Kuma duk wanda ya je daga nan a mido shi shekara 10 ba yaƙi. Manzana tana ce ina Ali, Ali ya zo shi ne mai rubutu. Ya sa bismillah Rahman rahim, suka ce mai Rahman a mun san abin rahman ko misali ko misali Allahumma mun da mun san Rahman ba. Annabi ya ce Ali sabisu sabisu Allahumma Allah wanda sabisu Allahumma dai annabi sun yake nema hada ma qala alaihi rasul sallallahu alaihi wasallam Rasulullahi ya mun san mun da Rasulullahi ne mai yake shi ba magana Rasulullahi kun sa Muhammad bin Abdullahi, sai Muhammad bin Abdullahi. Ali ce shi gaskiya bai iya goge wani magana. Ali mace Ali da mun wurin ya ba da mashi wurin annabi ya goge ta sa Muhammad ce ni da ni manzo Allah ne ko sakare ta ne kuma da Abdullahi ne sa. Annabi ce ma Ali wata ran za a nemi irin wani abin da ka kiya ko muka yi, za a nemi wani abu irin wannan da ka kiya shi ya goge Rasulullahi baya ba. Annabi ya wuce da kashke bana. Shi kenan da a taƙaice wani abubuwan aka rubuta wani alƙawarin manzo Allah ne, amma su hankalin su kore musulmi abin ya tara masu hankali ga da abin sai a zahiri da kamar akwai mutunci, akwai reni. An kadi abin duka akwai reni, akwai kaskanci ga musulmi. To amma annabi ya sai a sa hannu, annabi ya sa yadda aka rubuta. Duk wannan magana ta sa Umar kware ya hau da yawa. Dan ce kware daga baya ya sha sadaka ta yantar da bawa, wannan abin da yi Allah gawarta mishi. Yawa annabi kware tsauri. Ya zo ce ya Rasulullah, alasta Rasulullah, kai ba manzon Allah ba ne ba? Ce bala.
Nasrun alal haqq wa duna alal batil, mu ba kan gaskiya muke ba, muke ma kan ƙarya. Annabi ce bala haka ne. Ce to da ka dan me za mu da kaskanci cikin addinin mu? Kaskanci na Rasulullahi, me za mu da kaskanci cikin addinin mu? Manzo Allah ce Umar, ni manzo ne na Allah, Allah zai taimake mu tabbas. Yace ya Rasulullah, ba ka ce ba za mu zo mu yi tawafi, mu shiga Ka'aba mu yi tawafi mota? Yace na ce maka bana. Yace a to zaka zo Umar, zaka zo kai tawafin Ka'aba tabbas. Wannan abin Umar ya yi manganin ya kiyaye wajen Abubakar, sai yake gama Abubakar abin da ya gama manzo Allah. Umar, wannan abin akwai matsala. To annabi ya ce za mu zo mu shiga mu kuma za mu koma gida. Har Abubakar ce ma kamar yana kai kuma yana kai, ya ce ma Umar, manzo Allah ya ce maka bana za shiga? Ya ce a ce Umar ce zaka zo, tsaya abin da ya gama zaka zo tabbas. Mu don abin da ya wakana. To a nan ana cikin zarjeniya he ga Abu Jandal. Abu Jandal shi su halakin ɗan shi ne wanda yake sa hannu. Shi kuma musulmi ne, a can maka an ɗarme shi ya samu ya kubto ya zo yanzu gajabe ya haɗa gaban musulmi ya tsero. Kuma ga yarjejeniya an sa hannu ya Muhammad ya mai da duk wanda ya jauce shi. Abu Jandal ya haɗi ya zo ciya su na zo manzo Allah rashin hankalin shi tashi. Su hala ya ce a wannan shi ne farko ba wannan makoma zai. A nan abin da ta dama hankali musulmi aka ce yanzu za ku maida ni gida, na zo ina musulmi a maida ni Makka a mun azaba. Wannan abu da hankalin kowa tashi. Amma haka annabi sanu annabi ce Abu Jandal ta haƙuri, Allah zai baka mota. Koma an sa hannu a jijjira da kai koma Abu Jandal ya yarda ya koma. An ƙare ana tafiya da shi Umar sai suna tafiya da uban. Umar sai lallaba ya bashi takobi ta bige shi ba Umar lallaba ya ba Abu Jandal takobi ya bige uban gurin ta yi shi kwarar. Umar lalaba ta shi. A taƙaice dai wannan shine sulhu Hudaybiya. Abin da ya wakana kuma wannan abin tabbas kullum mutum ya tsace manzo Allah ce kaza ko bai saba ƙwallo ka kun ka imani inda annabi ya ce kaza kun ka mika wuya kuwa. Ɗan wani abin a zahiri da ya zama matsala amma wallahi ya buɗe kowa da yawa ta ci gaba. Har safe suna cewa su ba su ɗauki fatawa Makka ba sama da fatawa Hudaybiya. Don ce ta Hudaybiya shine fatawa ga Islam gaba ɗaya. Babban abin da aka samu kaga a nan an samu kai da kawowa tsakanin musulmi da kahurai da ba zuwa. Ana shiga da awa tana shiga, ana shiga Makka ana wuta, ana kai da kawowa. Wannan annabi ya samu dama da iya fafatawa da shi da ƴan wuji na kusa. Wannan ba ya ba annabi musulmi dama ya aika takarda ta kira zuwa ga Kisra, zuwa ga Kaisar, zuwa ga Muqawqis, zuwa ga duniya kuma yanzu za ka yi da gida ta da nesa ake. Wannan abu ya ba kawai musulunci ya dashi a duniya gaba ɗaya. Wanda kuma wannan sulhun tabbas sulhun da karanci abin da aka yi, to a cikin abin da aka yi akwai me da mata ba ce mata ko ta aka duk wanda ya musulunta in ji ka mai doshi. To yanzu abin ai a ciki babu bayani akwai mata akwai maza. To yanzu sai mata ya su yi hijira su je can mai dosu za a yi. Wannan shi ne asalin wannan mas'ala, wannan abin za mu karanta a nan. To yanzu a nan Allah subhanahu wata'ala da kanshi sai Allah ya wa abin aka wa abin canji. Abinda manzo Allah ya yi akwai yarjejeniya, amma magana mata Allah ya tsame mata kan wannan mas'ala. Kan ta je a maido ta. Duk da hikimar Allah, Abu Basir cikin wanda shi ma haka ya tawakana Allah zai musu jarrabawa. Shi ma haka ya tsere ya je Makka, ya je Madina. Har Madina shi je ba ma a nan Hudaybiya ba. Sai ya suka tura wakilai mutum biyu, ai an sa hannu da Muhammad duk wanda ya hijira a maido shi. Suka biyo Abu Basir Madina su ya Rasulullahi ga abin da muka yi da kai, wannan ka ba mu maido shi. Annabi da Abu Basir tashi ka yarda ka bi su, Allah zai baka mota, tashi ka bi su kuran. Abu Basir ya kama hanya aka zo da shi za a taimaka daga Madina. Ba annabi ya cika alƙawarin shi ko ya cika. Abu Basir ana tattauna da abokan tahiyar shi sai ɗayan huɗu takobin shi ya zaga ta ce kai Abu Basir ce gaskiya takobin taka ai ba taɓa ganin ta ba, wani takobin taka mai takobi ta iya zaga ta iya zaga ta ita inda an ganta ya manci ba ya bashi ba. Yo ai da ya shi gaba da shi ɗayan ya shafa a dubu ɗan da ya shafa ya koma Madina.
Annabi ya zama da sahabbai cikin masallaci, sai ga wani a dubu ya shigo, ya ce wannan da tashi hankali ne, ya ce wannan akwai mai huru yaƙi ba, ya gano Abu Basir ne zai tada wutar yaƙi. Ya haɗa masallaci a dubu ta su da ya kashe ɗan wani nima ne wanda tsero. Wannan abin da aka annabi ya kare shi. Abu Basir a taƙaice ya tsaya shi bai Makka bai Madina, ya zama ɗan washi da makami na Qurayshawa. Ya tsaya can hanya, shi annabi ta gaba kare ya ba da, ya ba da shi. A taƙaice dai duk wanda ya taso daga Makka in ya tsero an ce Madina mai da kaza ya tsaya Abu Basir. Duk wanda ya samu labarin wata tawaga ta Abu Basir a tsakanin Makka da Madina. Duk da suka bi dukiyar Qurayshawa ya su amshi, ya su amshi. Suka zama yan hushe makami ne Qurayshawa. Kuna rebellion. Rebellion can kuna suka tada kuna. Ko suka gungun su kuna a wurin su kuna. Da ka taso suka bi Quraysh kuna ya su bige su amshi. To Quraysh suka ganya ta baci. Da ka suka taso suka ci Rasulullahi wannan alƙawarin don da ya zo ka bar shi naka ne. Da ka suka ce ne. To a taƙaice yanzu wannan magana ce ake yanzu ta mata muke magana a can. To sai Allah yake magana ya ayyuhal ladzina amanu, ya kuma su imani. Idza ja'akumul mu'minat muhajirat famtahinuhun. Kenan lokacin nan kai a sauke abun kenan mata Allah canza su mata masu imani in suka je Madina kenan. Famtahinuhunna, ku bincike su. Kusan cewa lalle wannan ta hoto ta yi imani da Allah ne da manzon shi, ta yi hijira don addinin Allah ba don gudun wani abu ba, ba neman duniya ba, shine a jarrabi imaninta. Allah ce famtahinun, ya ce Allahu a'lam bi imanin, duk da cewa Allah shi ya sanin haƙiƙanin imanin ko ce, amma dai abu ku bincika kayan ku ɗauka ku riƙe ku ce ta ku ce. Fa in alimtumuhunna mu'minat, in kuka gano kuka san cewa wannan mai imani ce, kusa masa dalilai da ya ba ku cewa mai imani ce, fala tarji'uhunna ila al-kufar. Su mata ba ina maza ba ne ba, ka a maida su zuwa ga kafirai, domin lahunna hillu lahum wa la yahilluna lahum. Su wa'annan mata mumunai shin lahunna hillu lahum, bisa halitta ba ga kahurai, haka wallahi mai nuna kahurai musu halitta ba su yi mu'amala da mata masu imani. To wannan shine asalin da kahin wannan Hudaybiya ya halitta musulmi almakawura mushrika, inda su Umar iya arama cikin matan akwai mushrika. Haka Zainab ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mijinta Abul As ibn Abdul As mushriki ne, kuma dai annabi ke arme duk wani zaman da aka a Makka iya nan kan kawurci, ita ma tana nan kan addinin babanta, amma shi kawuri ne. Da annabi zo ki ya ce mata kin gani ni ban sai babanki ya ƙarya, amma ina kan addinin uwaye daga Kaduna, ban bar addinin kowa na shi. Zainab ya annabi ce babban da annabi Zainab haka suke tare zaman da aka yi a Makka. Annabi har yi hijira ya ce tana Makka da mijinta, mijinta suna tare da mijinta da diyansu suna zaman su. Babanta annabi Allah manzon Allah ya hijira, amma mijinta da mushriki. Me addini ba ra'ayi ba ne ba, ya kamata ba bari ya kamata ba, doka ce. Allah ya ce ayi ayi, ya ce a bari a bari kurin, babu ra'ayi a ciki. Allah bai hana ba. Yanzu haka ya Badar, da aka yi Badar kuma shi ya biyo Qurayshawa aka zo ya kar babanta ya kar manzon Allah a Madina. Shi daga ba ma ya musulunta, kaka mai mugu adda ya musulunta. Kenan aka zo kuma Allah ya sa shi a hannu cikin wanda aka kama kamammun Qurayshawa iya ciki. Yanzu an zo wajen fansa, an tura Qurayshawa a ba da kuɗin fansa. Matar shi daga can Zainab, mace da miji, ita ta aiko kuɗin abun fansan mijinta. Kusa abin ta aiko? Sarƙa da baba ta bata, Khadija ta bata, sarƙa Khadija ta bata wajen aramanta, sarƙa uwarta ta ba da aka kawo a fanshi mijinta mushriki ya koma sai zaman sa Makka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ga wannan sarƙa sai hankalin shi tashi. Da ga wannan sarƙa ta Khadija ya ce in kun so za ku saka mata shi ya koma, amma alƙawari ɗaya za ka maido, za ka bar ta zo ta komo Madina kai zaman ka can. Yace ya yarda.
Abin da aka kenan zuwan shi aka maido Zainab kenan ta lodo ta dawo Madina, shi a can cikin kawucin shi iya wannan halin tun Badar, sai bayan Hudaybiya ya musulunta, sai bayan kusan fitan Maka ya musulunta. Shekara 6 a tsakanin ya musulunta, kai ta musulunta, kai ta gaji gida, amma ba ta yi ba arme, ba ta yi ba arme. Da ya dawo suka ci gaba da wancan auren farko. A ce idan mace ta yi ta musulunta ko ta bar miji aka raba su, in ta ƙare idda ta iya arme. Amma idan mace arme ba ne shigo wancan miji shi ba gaba ya musulunta ya zo, shi kenan kun ci gaba za ku zama kuna. Haka aka ma Zainab a wannan lokaci ne kenan. Ta shine Allah ya ce kenan a yanzu an yanke alaka, bai wa yanzu musulmi ya zama mushrika, an ƙare. Baiwa musulma ta zama da mushriki, baiwa musulmi ya zama da mushrika, an hana. Sai Allah ya ce wa atu ma anfaqu. Yanzu a nan menene Allah shar'anta a cikin dina? In wace mace ta hijira tana da miji mushriki ta zo wajen ku, suka zo suka biyo ko ba mazan su sadakin da ya ba da a bashi miji mushriki ya koma, ita yanzu ta zama tamu. Haka aka aji cikin yarjejeniya. Duk da a to Allah ce kenan dai ku ba su abin da suka kashe na dukiya. Wala junaha alaikum an tankihuhun idza ataytumuhunna ujurahun. Ta yi hijira ta bar mijin da mushriki, ta zo yanzu ta koma nan ta ƙara yadda. Babu laihi wannan mata suka hijira suka zo wajen masu imani, Allah ce babu laihi ko arme su in kun ba su sadakin su. Amma wala tumsiku bi ismal kawafir, kaku zamana da igiya ta kawuci. Duk wanda yake da kawuri ne ko da tana mushrika, yanzu an kare ba zama da ita, mataka ce mushrika babu, mijinki ne mushriki yanzu babu. Allah ce Allah ya yanke alaka zama da igiya ta kawuci, an yanke yanzu. Wa sa'alu ma anfaqatum wa lisa'alu ma anfaqu. Ku idan ta ku ta je su ba ku sadakin ku, an wata daga nan ta je can su ba ku sadakin wannan mata ta ku, in tasu ta zo ku ba su sadakin su, kowa ya ba da na koci. Zalikum hukumullah kun bainakum. Wannan bayan da wannan dokokin Allah ya ce wannan hukunci ne na Allah da ya hukunci tsakaninku bayin shi. Haka Allah tsara. Wallahu alimun Hakim, kuma Allah masani ne mai hikima cikin tsarin shi. Da abin da gashi ne daidai. Allah ci gaba.
وإن فاتكم شيء من أزواجكم إلى الكفار فعاقبتم فآتوا الذين ذهبت أزواجهم مثل ما أنفقوا واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون.
Wa in fatakum shay min azwajikum min al-kuffar, idan wani daga cikin mata wani ta yarda ta tsere ta wajen kafirai, fa aqabtum, sai kuka kai hari. Dubunin doka da Allah yayi, ku ba su sadakin nasu, su ba ku naku ta tsere, to su wannan doka ba su cika ta ba, bisu badawa. To yanzu Allah ya ce idan wani daga cikin matanku, shi wa fatakum shay'un azwajikum, wasu daga cikin matanku suka fauce kenan suka ta zuwa al-kuffar, fa aqabtum, sai kuka kai hari, yaki ya gama ku. To idan Allah ce fa'atul ladina zahabat azwajuhum misla ma anfaqu, ya ka ce yaki aka so samu ganima. To yanzu Allah ya ce a cikin ganima da aka samu da farko, matan wane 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 sun tsere sun tai wajen kawure ko Qurayshawa, ba a ba su ba sadakin su. To yanzu a cikin ganima da aka samu yaki da aka yake su, sai an hudda an biya waɗannan maza wanda matan suka tsaye wajen kawure, ya an biya sadakin su, to kun sauran da raba ganima. Magana kenan. Kenan fa'atul ladina zahabat azwajuhum mithla ma anfaqu, ku ba waɗanda matan suka tsere daidai abin suka kashe wajen armansu.
Wattaqullaha allazi antum bihi mu'minun, ku ji tsoron Allah wanda Allah shine kuke imani da shi. Don dokoki na Allah. Ta gaba.
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Na'am. Na'am. Allah ce ya ayyuhan nabi, ya kai annabi sallallahu ana magana da shi dan shine jagora. Idza ja'aka almu'minat yubay'inaka ala alla yushrikna billahi shay'a wala yusrikna wala yaznin wala qatlna awladahunna wala bi buhtan yaftarina bayna aydihin wa arjulihin wala yasinaka fi ma'ruf. Wannan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mubaya'a da maza, to akwai ba ta musamman da yake da inda ya da mata da maza haka yake da mata. Me mubaya a zo ne yarjejeniya me ka wuya kan kaza kaza kaza, duk wanda ya kaza shikenan ya annabi mubaya. To yanda ya da maza ya da mata. To shi Allah kira ya kai annabi, idza ja'aka almu'minat yubayinaka, idan mata masu imani suka suna maka mubaya akan mi Allah ya shirka billahi shay'an, da mubaya da ake akan yarjejeniya ce, sun yarda ba za su gama Allah da komi ba, wala yasriqna ba za su yi sata ba, wala yazinina ba za su yi zina ba, wala yaqtuna auladahunna ba za su kace diyansu ba irin na jahiliya da ake kashewa, wala ya'tina bi buhtanin yaftarinahu baina aydihin wa arjulihin. Na an ce kar magana ne kar su kirkiri ƙarya tsakanin hannuwansu da ƙawawansu, ma'ana kar su kawo mazansu ɗiyan da ba nasa ba. Wala ya'sinaka fi ma'ruf, kuma kar su saba maka cikin dukkan wani abu wanda yake da ƙwarai da wasu umarni, kar su saba maka. Duk da nan wasu na cikin tafsiri na maka sahabbai suna kawo ma'anan nan cikin magana kasi kukan kyara, da lokacin al'adar su ce kukan kyara mana kukan mutuwa cikin abin da annabi ya hana su. To wannan mubaya kenan akan haka ne, in sun amince za ka yi mubaya da su, in sun amince da wannan magana. Nan cikin sira suna kawo magana lokacin da aka magana aka ce musu, to ya ga musu akan kaza ba za ku shirka da Allah ba, ba za ku yi sata ba, ba za ku yi zina ba, ba za ku duk abu ya ku amince. Su ce sun amince, annabi yau baya da su. To na annabi sallallahu alaihi bai mubaya'a ta ba da hannu da mata, ce ni la usafi'un nisa, nabi ce ba na gaisa da mata. Za a yi magana ne a magana ake so su taru wuri guda na muku mubaya akan haka. Shi suka ce Hind bint Utuba da aka kawo magana ya wai zina, wala a ce ta ce haba yanzu diya tana zina, ita na maki ma a ce musu kasi zina, ita na ga diya ta yi zina, ba aikin diya ba ne ba ta yi zina, tana ga ba aikin diya ba ne ba. Wani suke na oke na wa a can zamanin ma yanzu suke mata ga suke aibanta zina, sai ga abu wani kaskanci ne a wajen mata. Almuhimmu dai wannan shine mubaya annabi da yawa mata bayan ta maza. To wannan akan wannan sharadi Allah ce in sun maka irin wannan mubaya, shine Allah ce kenan fa bayi'un, ka musu mubaya akan haka. Wastaghfir lahunna Allah, kuma ka roƙa musu gafara ta Allah, inna Allah ghafurun rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai ne. To nan an ce me yasa shin mata aka ware da wa'annan sharadi, ka ayi shirka, ka ayi sata, ka ayi zina, me ka su maza kenan ba masa haka nan? A wannan kullum an babu labarin ana maganar lamarin mata wanda suka yi hijira aka kama, ba dan maza ba su yi haka ba. Dan zama ga ruwaya da Bukhari ya kawo, Muslim ya kawo, wata na tabbatar ma da haka kin. Dan Ubadah bin Samit ke cewa muna wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, he yake cewa tubayuni Kuma na mubaya annabi ke cewa mazan Allah tushriku billahi shay'an wala tasriqu wala tusriqu wala tazunu wala taqtulu auladakum. Ce zuwa ya kai wannan aya da aka karanta, annabi ya karanta musu wannan aya da aka karanta mata ita ba. Ce kenan akan haka su ma suka yi mubaya. Kenan yadda aka hana maza shirka, sata, zina, illa magana namiji bai kama da ba nata ba, ya danta ba na bai ba da wani mace take ka da ta kama ka da ba naka ba, amma ba kama maza wannan magana ba dan su bi shaye su ba. Amma da magana wannan shirka, hana shirka da zina da sata ko a hana shi. To sai yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya wasu wannan bayanin na wa'annan sharuɗa na mubaya'a, sai ta faman waffa minkum, wanda ya cika wa'annan sharuɗa na mubaya'a, fa ajruhu ala Allah, ladan shi ya tabbata ga Allah. Wa man asaba min zalika shay'an fa uqiba bihi fa huwa kafaratu lahu. Wanda ya wani abu cikin wa'annan manyan layukan sai yayi, sai aka mai uquba, aka mai haddi kenan. Wannan haddi da aka mai shine kafara wannan lahin da yi ne. Wannan mai magana sai mai sauran sai ke cewa wa man asaba min zalika shay'an fasatarahu Allahu alayhi fa huwa ila Allah, in sha'a ghafara lahu wa in sha'a azabahu. Wanda ya wani abu daga cikin wannan kabiru, wannan lahin, Allah ya mai sutura ba a gani ba, ba wanda ya gani bala mai hukuba. Wanda ya kame hukuba shike da kafara ta gare shi. Wanda ya yi Allah ya rishi ba a gani ba, to nan iya cikin mashi'ar Allah, in ya so ya gafarta mishi, in ya so ya mai azaba. Ɗan wa a ƙarƙashin wanda ake magana cewa kenan haddi da mutum ya yi wani abu aka mai haddi, to daga nan an wanke an ƙare. Ba a wanda aka ma haddi azaba duna lahira. Haddi shine kaman kafara. Sai mutum ya yi zina ko ya sha giya, abin da ake haddi iya irin a yanzu ne lokaci ne na ban haddin ba, ba doka ta Allah. Kai je ka yi zina, kai je ka sha giya, kuma yanzu babu shari'a za ta maka shari'a ba ce wannan shikenan dole kurin ba gobe kiyama kurin Allah ya ma haddi ko ya saka wuta. A'a, kana yi tuba tsakaninka da Allah, ka yi tuba ta gaskiya, taubatun nasuha. In ka tuba tuba ta gaskiya, shikenan ba maganar lahira a maka hukuma, ko zina ce ko shan giya ce. Illa abu ɗaya ne maganar sata, da ya ta sata akwai haƙƙin wani, shi kuma Allah subhanahu wataala bai yayi haƙƙin wani. Duk abin da yake na wani ne ka ci, wani ya ka biya. Duk tsoron Allah ka bai yayi maka haƙƙin wani. Duk lalacin mutum ka shaƙe shi ko kiyama ka biya shi ba. Annabi ce hatta shiga wuta, ga 'yan wuta ga 'yan aljanna akwai matsala, akwai sauran zaka Allah ya tsaye da su. Wannan wutan aljanna ne, dan wutan wannan ya rage mai in ka cuce shi, ya amma ga ka cuce ba ta dan wuta ne ka cuce shi, ko ka zalunci zalunci ya mai maka ya saka mishi. Allah ya wanda ma dabba ma zalunci balle magana da mutum dole ka cuta. Annabi ya ce an ware wani na musamman in za a yi ajoji, sai an yi ajoji, ya an yi ajoji tsakanin kahurai da musko, tsakanin fajirai da masu imani. To kenan amma in dai haƙƙin Allah ne, da abin da ke na hukuma ne, ka saba Allah, ka tuba ga Allah, tsakanin kai da Allah ba kama ka ba, shikenan kana iya tuba. Ai shi zaka wancan da annabi sai ya masa haddi na zina, su ga mudiyar zuma yanzu annabi ya ba su dama, ya kauda kai, ya ba su dama su tuba. Dan kwata kaman bijibi har ma ka an ya kwata hankalin shi da hankali na. Kada wannan dama ce ta mutum ya tuba tsakanin shi da Allah, amma shi ya kama alƙali, alƙali hukunci zai, amma kai tsakaninka da Allah kai laifi ka tuba, to shikenan Allah zai gawata maka. Anan iyawa ya zina ko shan giya ba kama shi ba sai mutu, mu za mu ce mishi wane ne mun sanya sare mazinaci ne, kai ga ta makaro ce ko ita ce ta bayyana hili ba zargi ne ta kama aikin karuwanci, karo ya ta mutu, mu za mu ce aluta ce kahura ce, a ce wancan ta mugu mutuwa gaskiya, ta mugu mutuwa, aluta ce Allah ba Allah tana cikin mashi abin da Allah zai gabata ta ba mu ciki ba ruwan mu tsakanin da Allah kai mai shahika babu da shahika na wanka tsakanin da Allah ne. Shi ta mashiya, shi ya ta aqidar Ahlus sunna wal jamaa.
Duk wanda ya mutu akan fasikanci, inda baka wuce ba, inda mutum baka wuce mutu ba, inda ko mutuwa ta fasikanci, fajirci, kai lalle ya mutu mugun mutuwa. Akwai wani dan azaba ga wanda mutuwa irin wannan, amma tsakanin wannan alƙawarin cewa ya gafi liman sha, inna la gafi an shirka bihi wa gafi ma dun zalika liman sha. Wannan aya Allah bai gafarta shirka, amma wa gafi ma dun zalika liman sha, iya gafarta laifin da bai shirka ba, amma sai liman sha ga wanda ya so. To shi ne ta take mashi'a Allah kenan, Allah abin da ya so ke yi, ba mai shiga tsakanin shi da bawon shi. Na mun kanta muku abin da tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar irin misalin dan kake kan baka ce wannan wuta ne gurin. Annabi ba labarin mutum biyu abokai ne, ɗaya saban Allah yake, ɗaya iya mai wa'azi. Wannan mai wa'azi ya gaji ta kai wannan kai da Allah, wallahi Allah bai gafarta maka abin da kai, wallahi bai gafarta maka. Allah ya fice su gaba ɗaya. Allah ya sa a kai wanda ya ce bai gafarta wai wuta, a kai wannan aljanna. Masa Allah ce wa ga maka, wa sa wa ga maka bana gafarta mishi? Kaza ka zo kai da bana gafarta mishi. Wannan kabba da yayi ta cewa Allah bai gafarta mishi, Allah ya kai shi wuta. Shi kuma ta Allah ya gafarta mishi. Da Allah gwada Allah abin da yake so. Wannan ya karantar da mu kaga shiga gaba ka yanke ma wannan hukunci. Mutum ya mutuwa banza ce, lalle ya mugun mutuwa, akwai mugun zato, amma maka da hukunci. Yadda mutumin kware in ya mutuwa ta kware za mu ce wani muna ko mutumin a hili yaƙi mutu muka ce wani shahidi kaza, wanda ake a yanzu yaƙin zamani ya ce shahidai kaza, wannan ya sa wa kidan suna jama'a. Ko a Palestina ko ina ne a ce shahidi kaza, wa gama shahidi ne baka tabbas. A yaƙi Annabi sallama yana tare sahabbai, ba ina mun zuwa yaƙi da musulunci, Annabi ya raye cikin sahabbai, Annabi ya hana haka. An zo ana an ƙara yaƙi cikin sahabbai, ya wata ka ya ce wani shahidi ne, Annabi ya suko wani, Annabi ta kalla, iya ce Annabi ta kalla ba shahidi ba ne ba, dan wuta ne. Annabi ce dan wuta ne. Ka gani ƙarshe suka ke mamaki ya sa a ci dan wuta ne. Da aka binciki kayan shi aka samu ya sata ganima, ya mutu a banza wuta, ya kai kashi mutu. Kaga ko ka kenan cewa shahada ce, sai dai za mu ce wani muna mai sai wani ya mutu kyakkyawan mutuwa, wannan shi kenan muna mai fata, muna mai kyakkyawan zato wannan mutumin kware ne. Amma yankewa ne kace wannan aljanna ne, ba naka ba ne. Wani shi ake ifa ce wani da aqida suna jama'a ce wani iya cikin mashiyar Allah ne kenan, da Allah ya da bawon shi, shikenan ka huta ba ruwanka shiga cikin magana. Ka kenan dai wani ya karantar da mu mutum ko ya laihi to tsakaninka da Allah ka tuba, kai ka san kanka, kai ka san abin da kai, to kahin ta ɓaci Allah ya kama ka, tsakaninka da Allah ka yi tuba, tuba ta gaskiya, Allah sai ya gafarta maka kurakuran ko ba maka haddi ba. Magana kenan. Allah ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور.
Na'am. Ya ayyuhal ladhina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim qad ya'isu min al-akhirah kama su kuffar min ashabil qubur. Na Allah kashe ne dai da abu da mun sura da mun tun farkon ta dai mun san ana magana ne kan alwala wal bara, na yanke alaka, hana soyayya tsakanin musulmi da kafu. Dan wa meye kuke ga bambancin mu'amala, kyautata mu'amala da soyayya suke bambanci? Ita soyayya za ta hana kama wannan illa. Misali zai kama, in kana san shi za ka kashe shi, za ka cire kan shi ko ka cire wuyan shi, ka ba ka iya ba. Kene ka ba ka iya ba zartar da hukuncin Allah kan shi. Shi na ka hana soyayya. Amma maganar mu'amala kyauta wannan daban. To shi ne Allah ka ce baka gaban mutanen da suka mana suke soyayya da suke soyayya ga mutanen da gadaballahu alaihim, Allah ya hushi da su. Na kenan zargin masu soyayya da Yahuda ko Nasara, wanda wannan mutane kad ya isu min al-akhirah, sun yanke kamnar samun sakamako ladan lahira. Kama asal kuffaru min ashabil qubur, yanda kasan kawuri bai tsammanin wanda ya mutu aka binne shi zai tashi gobe kiyama ayi sabi, su ma wannan haka sun yanke kamnar samun rahama ta Allah gobe kiyama. Yahuda kenan sabu. Allah ci gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات وما الأرض وهو العزيز الحكيم. يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون. كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Na'am. Bismillahir rahmanir rahim. Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Ya tsarkake Allah dan aikin da kullun yau da aikin su kenan, duk abin da ke cikin sama da ƙasa gaba ɗaya babu wanda baya tasbihi ga Allah subhanahu wataala. Mana sun tsarkake Allah game da duk abin da bai dace girman Allah ba. Kuma duk abin da ke cikin sama da ƙasa kenan ma baka yi bare kanka kawa dan suka yi ga sun yi. Wa huwa al-azizul Hakim, kuma Allah mabuwayi ne, abin da ya so ke yi kuma mai hikima cikin tsarin shi. Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya kira ya kuma su imani, lima taquluna ma la taf'alun. Zargin da Allah biyo ya kai mai imani ko kuma imani, dan me kuke faɗan abin da ba ku aikatawa? Kenan muna huci, amma muna huci hawa hawa ne. Akwai nifaqul amali, akwai nifaqul aqdi na aqida, na itiqadi. Muna huci da ke hudda mutum daga addini gaba ɗaya na aqida. To akwai munahucin da muna aiki na munafukai, hali na munahuci ne amma ba mai hudda mutum da aqida ba, irin misali wani canza magana ko tada yin saba alƙawari, laihi ne, aiki munafukai ne, amma baka zama a cika kaman kayan ridda ne, amma mugun aiki ne. Shi zama ga ruwa wani shahararru da manzon Allah yake cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan wa man kana fiha wahidatan minhun. Wanda ta abu guda annabta guda abu guda huɗu, din me su munafiki ne tantagariya. Wanda yake da hali guda a cikin waɗannan guda huɗu yana da hasala ta nifaq hatta da ahiya barta. Kenan hali ne, kenan abu guda huɗu sun gama gaba ɗaya. Kai ne ya ji magana aka yi alkawali ka saba, ga cin amana, ga ƙarya, yaudara, a sai kai ɗaya wani abu duka gama su. To wannan shi a tantagare munafiki inda haka ke. Shi wasan munafiki a kawuran ma shine da daraka asfal minan nar ko? Zaka ne mutum ya guje ma ƙarya, ya guje ma mana cin amana, ya guje ma saba alƙawari, ya guje ma yaudara. To kina Allah ya ce ya kuma su imani, dan me kuke faɗin abin da ba za ku ta? Kina laifi ne babba faɗin abin da baka aikatawa. Na ce babba abu, kai mai wa'azi ko kai mai nasiha ka hodi kuma aikin da kai da kai aiki da maganar malam, kai aiki da aikin malam, kaga an baci abai lalace, kai aiki yau da maganar shi ba aikin shi ba, kaga bai lalace kenan. Kenan magana daban aiki daban, ya cin halin munahuci. Allah ce kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Allah ce hushi, Allah mana hushin yayi girma, ya zama abun hushi a wajen Allah faɗin abin da baka aikatawa. Allah yana hushi da munafiki, iya hushi da mai bai aikatawa. Nan kenan kashe ne Allah ke masu imani, kan ku shiga halin waɗanda suke magana ba sa cikawa, wanda suke magana daban, aka ce saɓanin baki da aiki. Mugun hali ne mummuna, a same ka abin da kake faɗi daban kuma abin da kake aikata daban. An ce hata ɓangaren da'awa, balle ga mai wa'azi, tasirin da'awa bai yi wa kai kana faɗi kuma kai ba haka ba, bai tasiri, wa'azin bai tasiri gaskiya. A same ka ce kaza kuma da kaka ko sai kana kaza nan, to wallahi kurin kana kaman kana wasa ne, bai tasiri gaskiya, bai tasiri. Sai Allah yake hushi. Za mu ga insha Allah ruwayoyi da magana kan wannan mas'ala ta faɗi ba aikatawa ko sabawa magana da aiki, iya cikin halin munafikai ƙwarai, ko mugun aiki na Allah mana tsari da faɗi ba aiki. Allah kai mu darasin gaba insha Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اغفر لموتانا، اللهم اغفر وارحم موتانا، اللهم اغفر وارحم موتانا، اللهم اغفر وارحم موتانا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.